العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkar mu saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun shiga cikin farkon suratul Nisa. Mun karanta aya ta 1, mun karanta aya ta 2, har ma mun karanta aya ta 3. Amma saboda wani dalili za mu tashi dai daga kan aya ta 3 din. Akwai wata takarda guda ɗaya wanda wani bawan Allah ya rubuto mun mai suna Ibrahim Abdulkadir. A ciki yana magana cewa akwai kissa da na kawo ta auren Ummu Kulsum yar Aliyu bin Abi Talib da Umar dan Khattab, cewa kissa ce da'ifiya, har kuma yi ishara zuwa ga inda aka nuna da'ifancinta. To ni kuma sai in yi masa bayanin inda aka nuna sahihancinta. Sai ya duba cikin silsilatul ahadithu sahiha juz'i na farko. Na karanta kissar da daɗewa, ya kai shekara 10 ko sama da haka, da haka ba zan iya tuno shafin ba, amma dai tabbas a cikin silsilatul ahadith sahiha ne na Sheikh Nasiruddin Albani. Kai ma inda kai nuni ka ce shi ya da'ifanta, sai kai muqarana tsakanin maganar da ya faɗa a can da wanda ya faɗa a can gurin, saboda shi hadisi da'ifi iri biyu ne. Akwai da'if da'afan shadidan wanda babu yanda za a yi la yataqawwa bi hali min al-ahwal. Akwai kuma da'ifun munjabir allazi yataqawwa bil mutaba'ati wa shawahid. Sananne ne wannan a cikin malaman hadisi. Da haka idan aka ce da'ifi kada ya kai shiru, magana ce mujmala, kad yakunu da'fu shadidan bi haythu la yataqawwa bi hali min al-ahwal. Wato idan an ce hadisi da'ifi da'ifun jiddan, kaga ba yadda za a yi gyaru ta kowace hanya. Amma idan an ce hadisi da'ifi kada ya kai shiru, zai iya zama da'fuhu munjabiran bi haythu yataqawwa bi maji'ihi min turuqin ukhra. Sai ya zanto cewa min bab al-hadith al-hasan li ghairihi. Da haka ina fatan zaka duba wancan littafi da na maka bayani. Allah gane da mu kuma Allah saka maka da alkhairi. Za mu tashi kamar yadda na faɗa daga kan aya ta 3, wa in kuntum alla tuqsitu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Ubangiji ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuna jin tsoron cewa ba za ku iya yin adalci ba fil yatama dangane da yara marayu da ke hannunku, kuna tsammanin ko kun yi yarin jaya a cikin zaton ku rashin yin adalci a gare su, in ku za ku aure su ba za ku iya ba su sadakin da ya dace da matsayi irin nasu ba, ko in ku za ku aurar da su ga 'ya'yanku kila ba za ku iya sanya sadaki da ya shafe su da ya dace da matsayi irin nasu ba, to sai ku ƙyale su, fankihu ku auro ma fa lakum minan nisa, adadin da ya dada da a gare ku na mata, masna ko dai biyu wa thulatha ko uku uku wa ruba' ko kuma hurhudu. Lafazin fankihu ma saba, an saba a larabci lafazin man yadullu ala al-asim, lafazin ma yadullu ala ghairi al-asim.
Da a nan sai a ce fankihu man saba lakum minan nisa, ko auri wadda ta yi muku daɗi a rai cikin mata, domin man shine ke nuna wanda, mako yana nuna abin da, wato abin da yake ba mai hankali ba kenan. To sai malamai suka ce saboda me aka yi amfani da kalmar ma a nan gurin a madadin kalmar man? Waɗansu malamai ɗin suka ce linuqsani aqlin nisa'i bil muqarana ma uqulir rijal, dan su hankalin ƴaƴa mata idan an kwatanta da na ɗa namiji nasu yana ƙasa. Dan haka ne ma aka ce a wurin da ake buƙatar shaida biyu wurin dukiya ake buƙatar shaida biyu maza, to a iya samun namiji ɗaya da mace biyu. Wastakilu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma wa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. To kaga saboda hankalinsu yana ƙasa da hankalin ɗa namiji, shi yasa aka kusanta su zuwa ga ma sama da kusanta su zuwa ga man. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, man ana amfani da ita dan zatin ɗan adam ɗin shi kansa, amma idan ana nufin sifarsa ba zatinsa ba sai a ce ma, domin sifa reshe ne na zati din. Zati shine gangan jiki, sifa kuma wato ainihin wani abu ne wanda yake makaluwa akan gangan jiki. A nan gurin Ubangiji ta'ala na maganar sifar ƴa macen, kasancewar ta budurwa ko bazawara. Da haka sai aka ce fankihu ma, ku ambaci wadda sifar ta dace da ku da ku aura din, sawa'un budurwa ce wadda take da sifa ta budurci ko bazawara ce mai sifar kasancewar ta bazawara. Kaga sifa ake magana ba zati ba. Da haka sai aka kawo ma a madadin kalmar man. Ina fatan kun fahimta. Shine ma'anar fankihu ma saba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kun yi tsoron ba za ku iya yin adalci ba yayin da za ku yi aure sama da ɗaya, fa wahidatan, sai ku takaita akan ɗaya. Mun yi bayanin adalci a jiya, ɓangarorin da yake wajibi namiji ya yi adalci a tsakanin matansa yayin da yake da mace sama da ɗaya, biyu ko uku ko huɗu. To a nan gurin sai Allah ce idan ba za ku iya yin adalci ba to sai ku takaita akan guda. Wannan sai ya nuna mana cewa wato ainihin mutum baya yin aure sama da ɗaya sai in zai iya yin adalci, sai in yana da tabbas ɗin zai murkushe son zuciyarsa. Adalcin nan kuma shine wajen kaso da ciyarwa da tufafi da matsuguni kamar yadda muka yi bayani jiya, amma ba adalci na so a zuci ba, domin so a zuci ba yadda za a iya daidaita son da kake wa matanka guda biyu a cikin zuciya ya zanto wannan kashi 50 wannan kashi 50. Dole wata sai ta samu 51, wata ta samu 49, ko ta samu 60 waccan 40, ko 70 waccan 30. Ubangiji ta'ala yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba yadda za ku daidaita son da kuke wa matanku ko da kun so haka din, ko da kun kwaɗaitu kun sa himma akan haka din. Da haka fala tamilu kullal maili, kar ku karkata gaba ɗaya. Lalle za ku karkata amma ba gaba ɗaya ba. Karkata ta son zuci wannan ba za ku iya hana kanku ba, amma karkata ta zuci da aiki da mu'amala to shine aka ce kar ku yi gaba ɗaya. Fa tazaruha kal mu'allaqa, dan sai ku mayar da ɗayar ta zama yar kallo. Ita ba mai miji ba, ita ba mara miji ba. Ba mai miji ba ba ta samun abin da wucin take samu. Ba mara miji ba dan gashi sunanta mai miji din. Shine al mu'allaqa. Ina fata an fahimta. To wannan yin adalci shine sharadi. Duk wanda ba zai yin adalci ba kenan ba zai yin aure na biyu ba. Sannan banda adalci kuma akwai batun ciyarwa. Dukkan mutumin da samunsa yana da ƙarfin da zai ciyar da mace ɗaya ne, albashinsa a wata, abin da yake samu a kasuwa, ƙarfin jarinsa zai iya riƙe mace ɗaya ne. To a nan gurin kuskure ne sai zai karo ta biyu, ya ce wai zai dogara ga Allah, ya tawakkali ga Allah. Wannan kuskure ne, ba tawakkali ba ne, ganganci ne da shiga a haka. Ka'ida sai ka san samun ka ya dace na ka riƙe mata biyu. Baya ga samu na ka riƙe mata biyu kuma sai in ya zanto sha'awarka za ka iya gamsar da bukatun mata biyu. Ko mun samun ka, ko kai kafi kowa kuɗi a garinka, in dai kawai ado za ka yi da matan ba ka da ƙarfin sha'awar gamsar da bukatunsu, to sai dai ka takaita akan ɗaya. Ina fata mun wato abubuwan nan uku dole sai mun yi izina da su. Farko, ka tabbatar za ka yi adalci. Na biyu, ya zanto samun ka zai iya riƙe mace sama da ɗaya, biyu ɗin ko uku ko huɗun. Sannan kuma na uku, ya kasance sha'awar ka game da ƴa mace za ka iya biyan bukatun ‘ya'ya mata guda huɗu din, kan hudun ne ko in uku ko in biyu ne. Amma matuƙar kai buƙatar ka ta ‘ya mace ɗaya ne, kuskure ne ka karo ta biyu. Bukatar ka ta biyu ne, kuskure ne ka karo ta uku. Ina fata an fahimta. To akwai abin da mutane da dama suke cewa mai mace ɗaya sai a ce da shi mara adalci. Sai wai ko ya ga wata ma ba za a yarda da ganin watansa ba tun da shi ba adali ba ne ba, matarsa ɗaya. To a nan gurin nake so in ce mai mace ɗaya ma wanda da ya ƙi yin ta biyu don yana jin tsoron kare zalunci shine mai adalci. Cikakken adali kenan. Sama da yi ta biyu ya zalunci. Gare ya tsaya ta ɗaya ɗin in yana jin tsoron zalunci a lokacin ya zama mai adali. Ina fata an fahimta. Wai to yau na zama lauyan masu mata ɗaya ɗaya kenan ko? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ku takaita da ɗaya ko kuma abin da daman ku ya mallaka. Allah ce zalika adana Allah ta'ulu, hakan shine yafi kusatar da ku ta yadda Allah ta'ulu ba za ku karkata zuwa ga wanda kuka fi so ba. Hakan ce ala ya'ulu idza mala ko kuma idza jara. Adana Allah ta'ulu shi yafi kusata ku ta yadda ba za ku yi zalunci ba. Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su nihla. Waɗansu malamai sun fassara nihla cewa atiya a matsayin kyauta, kyauta daga Allah zuwa ga su matan wanda ya wajabta akan ku ne masu bayarwa. Ko mu fassara nihla da cewa wajibi, ko baiwa mata sadakin su wanda yake a matsayin wajibi a addinance. Ko mu fassara nihla cewa diyana wa milla, wato ku baiwa mata sadakin su wanda Allah ne ya shar'anta shi, addini ne saukakke daga sama Allah ya ce a masu. Ana wannan magana ne ko dai zuwa ga su mazaje ko kuma zuwa ga wakilan mata. Idan an ce zuwa ga mazaje, kaga namiji dole ya ba da sadaki. Idan an ce zuwa ga wakilin mace, a ce lokacin da ya karɓi sadakin ya karɓa ne ba dan ya ci ba, ya karɓa ne a matsayinsa na wakili, wakilci. Idan ya karɓa sai je gida sai ba ta kayanta, sai ta faɗi me take so a yi mata da shi, me take so a sai mata. Ya halatta ya ba ta shawara da abu mai amfani da za a sai mata su je gidan miji da shi, ko a ajiye mata ko dai wani abu da shi. Ma'ana dai sadaki haƙƙin ya mace. Wannan aya kamar wato tana mayar da martani ne dangane da al'adar Larabawa a lokacin jahiliya, wanda wakilai na mata idan sun karɓi sadaki sai su dore a aljihunsu ba sa baiwa ya mace sadakinta. Sai Allah ya atun nisa a sadaqatihin da nisa, ku ba su sadakin su wanda yake kyauta ce ta musamman daga wajen Ubangiji, ko kuma su ce nihila wanda yake wajibi ne Allah ya wajabta a ba su. Fa in tabina lakum an shay'in minhu nafsa, idan ransu ya dadada an shay'in minhu dangane da wani abu na sadaki din gare ku, lakum gare ku suka ce a ba ku, fa kuluhu hani'an mari'a, to ya halatta ku ci hani'an a matsayin sa na daddaɗan abu na halal, sannan mari'an wanda yake mai kyakkyawan ƙarshe wanda babu tambaya a kai. Abin nufi bayan ka bayar da sadaki na 10,000 ko 20,000 an ɗaura aure, da aka kawo ta gida sai ta zo ta ce ga sadaki kuma na baka kyauta, ko ta ce a'a gashi 10,000 ne kuma zan riƙe 10, ko 15,000 zan riƙe 5, ko 5,000 zan riƙe 15, ta baka shi gaba ɗaya ko ta riƙe wani abu daga ciki ta baka wani abu, duk ya halatta. Shine fa kuluhu hani an mari'a. Ubangiji ya ce wala tutu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, a wata qira'a ja'ala Allahu lakum qiyaman. Wala tutu sufaha'a, kada ku baima wawaye amwalakum dukiyoyinku allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, waɗanda Ubangiji ya sa su zamanto su ne tsayuwar rayuwar kar ku ba su, dai idan kun ba su sai su yi almubazzaranci sai su salwantar da ita. Malamai sun yi sabanin kan wa ake kira sufaha a cikin wannan aya. Waɗansu malamai suka ce yara ƙanana wanda ba su balaga ba, ballantana su kimtsu. Kada ku ce da an raba gado za ku ɗauka ku ba su, dai idan kuka ɗauka kuka ba su, wani ce an ba shi 100,000 gadonsa, wani an ba shi miliyan 1 gadonsa, sai ya salwantar da ita. Dukiyar tasu ce, amma sai Allah ya ce taku, saboda ita dukiya wata aba ce wadda mutum baya iya cin moriyar sa shi kaɗai. Domin idan kana da ita a hannunka, baka morewa sai ta rabu da hannunka. Ga naira 100,000 a aljihunka, ga mangwaro, ga lemo, ga ayaba, ga kaji, ga tsire, ga balangu, ga kilishi. Kana son 100,000 ɗinka kar wani abu ya ragu, kuma kana son wancan, ya za a yi kenan?
Kaga ba zai yi ba. Amma idan ka saki sai wancan ya zo. To shi kuma wancan kilishin ya zame masa kaya, so yake rabu da shi, yanzu kuɗin hannunka yake so. Sai Allah ya shar'anta ya karɓi kuɗinka ya ba su kilishi, dan kar kilishin ya yi masa kwantai, ya karɓi kuɗi ya ba su gasasshiyar kaza dan kar ta yi masa kwantai ya rasa inda zai ajiye. Lokacin da kuɗin suka je hannunsa kai ka karɓi kazar, kaga dukiya ta zama taku ku duka. Shi yasa Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Ai dukiyar ta su ce su marayu din, amma sai Allah ya sa mata suna taku, dan idan ta tsaya kowa zai amfana da ita, idan ta wargaje ta lalace kuma kowa zai hasara. Shi yasa lokacin da kake wa dan uwanka bakin cikin samun sa, kamar kana wa kanka ne a fakaice baka sani ba. Dan koya idan da arziki a garin ku ya fi a ce a wani wuri ne daban. Dan idan kuɗin suna circulating a tsakankanin jama'a ba a riƙe su ba tak, to kai ma sai a zo har yadda za a yi ka samu, ta hanyar saye da sayarwa, ta hanyar aikatau, ta hanyar kwadago. Dan Ubangiji ta Allah ya tsara rayuwa wani ya mori da wani. Al insanu madaniyun bi tabai. Dan adam ba yadda za a yi rayu sai shi da su wane, ba zai rayu shi kadai ba. Duk sarautarsa, duk kuɗinsa, duk malantarsa, duk ji da kai ɗinsa, sai ya cakuɗu da sauran mutane sannan ya rayu. Annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'd li ba'd wa in lam yash'uru khadam. Mutane masu hidima ne wa mutane, mutane leburorin mutane ne, wani yaron wani ne, wani ubangidan wani ne, wani mai wa wani hidima ne. Ba'd li ba'd, sashin suna yi wa sashin hidima. Yan ƙauye da yan birni kowa na bukatan kowa. Duk birnin tun dan birni yana son dan ƙauyen da zai samu ko ya kawo kayan lambu daga ƙauye dan a saya a birni. Duk ƙauyen tun dan ƙauye yana buƙatar dan birnin da zai je ya fito da kuɗi a banki dai idan ya so ya fito da kayan lambu ya saya, shi ya bashi kayan lambu ko ciyawa, shi kuma ya karɓi kuɗin ya koma garin. Haka Allah ya tsara rayuwa. Da haka sai Allah ya sanya wa dukiyar da ke ta marayu ya ce dukiyar ku. Kar ku ba su, dai in kun ba su za su salwanta. A bisa ga malaman da suka ce as-sufaha ana nufin marayu, waɗansu malaman suka ce as-sufaha a nan gurin ana nufin mata. Da haka ba a baiwa mace dukiya ta riƙe, ko kuma ko da ta tafi sai dai mijinta ya riƙe mata. Amma wannan zance zance ne za'ifi. Ka fahimta ko? Mace ba wawa bace ba, tana da hankali. Yadda za a iya samun namiji ya wauta, a iya samun wawa daga cikin mataye kuma. Yadda ake iya samun namiji mai hankali, a iya samun mai hankali kuma cikin mataye. Da haka in ma da larabcin ana nufin ƴaƴa mata ne, da ba za a ce sufaha ba, domin sufaha din jam'i ne na mazaje. Safi sufaha, an gane ko? Amma da mata ne sai da ce saha'i, an gane ko? Wato ba zai zama ya zanto cewa sufaha ba, ko safa'i, wato ba zai zama sufaha ba. Wala tutu sufaha amwalakum. Waɗansu suka ce as-sufaha ba wai lalle ne ya zama maraya ba, dukkan mutumin da yake ko ba maraya ba ne ba, dukkan da yake ko da ba yaro ne kankani ba, mutum ne da girmansa da hankalinsa, amma ana ganin yana da almubazzaranci wajen kashe kuɗi. Abinda za a yini ya kamata a ce naira 100 ta riƙe shi, sai yake kashe 500 da yini. Ko a yini ya kamata hidimarsa ba ta wuce 500 ba, sai yake kashe 1000 dubu ne. Ko a yini ya kamata 1000 ce za ta riƙe shi da bukatunsa, sai yake kashe 5000. To wannan ya zama wawa, ya kamata a riƙe masa dukiyarsa, a rinka ba shi daidai yadda ya kamata ya kashe. Sai a yi masa gata, kotun musulunci ta riƙe dukiyarsa, a riƙe akawuntinsa, sai ya kasance kullum ya zo a gaban alkali a rubuta cek daidai abin da zai kashe a ranar, a bashi je banki ya karɓa, saboda kar a bashi da yawa ya je ya albazaranci. Duka mutumin da zai taro abokanansa wajen mutum 10 ko 15 a je gidan sinima duk ya yanka musu tiket shiga, to kaga wannan ya kamata kotu ta riƙe masa kudinsa dan wawa ne. Haka dukkan mutumin da zai biya tiket daga nan gurin ya tafi Lagos don kallon ƙwallon kafa, ko ya tafi Kaduna, ko ya tafi Abuja a jirgin sama, kila ma da abokai 5 ko 6, ya biya musu hotel, ya biya tiket, ya biya hidima, har ma a yi tata a ciki. Irin waɗannan dukkan su wawaye ne, wato ana riƙe dukiyarsu ne sai sun yi hankali sai a bar su. A ka'ida ta musulunci take, ba ta aka yi mahaukata ba ne ba. Kun san akwai bambanci tsakanin wawa da mahaukaci. Wato wawa wanda bai san ciwon kansa ba, mahaukaci ko wanda gaba ɗaya ma baya da hankali. To su ba wai mahaukata ba ne ba, su masu hankali ne, amma dai kuma wato akwai nau'i na wauta ta tare da su. Dan kashe dukiya cikin abin da yake saban Allah ba abin da ya fi shi wauta. Kashe dukiya cikin abu ko da na halal ne, amma sama da abin da ya kamata a kashe shi ma wannan nau'i ne na wauta. Masu irin wannan riƙe kuɗin su ake sai a yi musu hajaru. Shine wala tufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqtu. Ubangiji ya ce idan kun riƙe dukiyar warzuquhum fiha, ku dan riƙa ba su wani abu na kashewa a ciki. Ibn Ashur ya ce da Allah ce warzuquhum fiha, bai ce warzuquhum minha ba, Wannan ya nuna a ce idan an riƙe dukiyar ba ajiya za a yi ba, ana iya sarrafa ta, a sai masa hannun jari a wani kamfani ko ana masa kasuwanci tana haɓaka. Da haka sai aka ce warzuquhum fiha, inda kawai a ajiye take ɗiba ake da sai a ce warzuquhum minha, amma fi tufidu zarfiyya, cikin abin da yake karuwa na riba yau da gobe ake ɗauka kuma a bashi. Kaga akwai riba kenan, domin ajiye kuɗi kadai ba tare da an sarrafa su ba asara ce a tattalin arziki. A siyasa ta tattalin arziki ta haɓaka dukiya, mutum ya ajiye ₦100,000 a banki sati biyu sati uku ba tare da an sarrafa ta ba asara ce. Amma a saya a sayar shine abin da yake kawo dukiya ta haɓaka. To amma waɗanda ba su gane ba sai su samu kuɗi maɗuɗu sai su ajiye a banki, in to sun za su riƙa samu na banki ya wadace su, shi kuma wannan riba ce. Ubangiji kuma ta'ala ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Za ka ga kuɗin da yawa amma ba su iya biya maka bukatunka kuma baka da kwanciyar hankali. Wato kun ga idan an bi wannan ka'ida da ke cikin wannan aya, ko shakka babu siyasar musulunci wajen gudanar da dukiya kyakkyawar siyasa ce wadda take tabbatar da arzikin mutum ɗaya da arzikin gari duka. Domin dukiyar ɗan uwanka a ce ka rinka ji a jikinka kamar taka ce, kaga kenan yadda zaka tsare taka zaka tsare tashi, shi ma yadda zai tsare tashi zai tsare taka. Yadda kake jin takaicin taka ta salwanta haka kake jin takaicin taka ta salwanta. A ce tsakanin ubangida da mai gida haka ne, tsakanin leburori a kamfani da shugabanni masu kamfanin duk haka ne. Wato su suna tattalin kar su lalata masa dukiya, shi yana tattalin kar haƙƙinsu ya makale. Kowa na ƙoƙarin haka da sai Allah ya sa arziki a cikin dukkan dukiyoyinmu. Amma abin da yake faruwa shine kamfanoni da yan jari hujja suka yi sai su ɗauki ma'aikaci ba sa kare masa bukatu na kasancewarsa ma'aikaci, ba su lura da wato kiwon lafiyarsa, ilimin ɗansa, waye ɗinsa, bukatunsa duk sai dai su bukatunsu su tsotse ma'aikaci. Akwai kamfanonin da ko sallah ba a barin mutum ya je yiwo sallah akan lokaci, dan suna ganin wannan zai kawo ragi dangane da production ɗin da ya kamata labor ya yi. Da haka idan ya shiga yana ƙarƙashin inji da kogin inji har ya sai ga mutum cikin shekara 10 inji ya kodar da shi, karan inji ya kusan kuruntar da shi, kuma bai samu abin da ya fi ƙarfin ci da sha ɗinsa ba shi da na iyalinsa. Yan jari hujja kuma sun ɗauke kuɗin sun je sun kai bankunan ƙasashen waje, ana sun ajiye suna samun riba da dala suna shigowa da ita, suna kashewa, suna fataka, suna abin da suka gada. To wannan shine ke karya arzikin ƙasa gaba ɗaya, shi ke sa Allah ya zare albarka a cikin dukiya. Ana samun albarka da in akwai tausayi a cikin tsarin aiki. Leburanci kake mun a gidana ni da kai, ko kuma leburanci a kamfani na, dole a kawo wani tsari, kuma dole gwamnati ta zura ido daga haƙƙin ma'aikata yana fita ko baya fita. Dan me waɗansu kamfanoni baƙi ƴan tirani na ƙasashen waje za su shigo da mashinansu, su shigo da komai ɗinsu, abin da suke so a nan gurin alyadul amila, lebura, sai kuma a ba su leburoci kyauta kuma su rinka musguna musu, suna wulaƙanta su, ba sa ba su haƙƙinsu da ya dace, kuma gwamnati ta zura ido. Ba dan koyo ba saboda manyan masu jari a kamfanin akwai manyan jami'an gwamnati, ko kuma su masu jari a kamfanin suna sallamar manyan jami'an gwamnati, shi yasa sai haƙƙin talaka ya zanto kullum a ƙasa. To abin da zai faru shine kai talakan ya sha wahala, sakamakon can wahalarsa kuma Allah sai ya rama masa a jikin shi, sai da suka cin hajji ba karɓo masa haƙƙinsa ba. Kai da ya kamata ka bi masa kado ta hanyar tsara doka, sai Allah ya kwato masa haƙƙinsa. Shi yasa kai cikin wahala shi ma cikin wahala. Kana da kuɗi, kana da motar shiga, kana da generator gida automatic wanda an kashe wutar lantarki ya tashi da kansa, amma lokacin da ka sa wannan baka yi tunanin zai iya knocking down ba, wata rana zai mutu, wata rana za a wayi gari ba diesel, wata rana za a wayi gari ba kaza. Lokacin da kake cikin office ɗin gwamnati, generator da man ka zai wato generator ka bai fi ƙarfin ka riƙe shi ba, diesel ɗin da zaka sa generator bai fi ƙarfin ka ba. Amma daga lokacin da kai ritaya, daga lokacin da aka yi wani juyin waina na zanto ba ku ne a gwamnati ba, waɗansu ne suka karɓi gwamnati aka sauke ka, sai ka gane a ce abin da kake samu ko da generator gidanka ba za ka iya rikewa ba. Sai ka gane illar da kai wa ƙasar ka da baka taimaka aka gyara nefa mutum. Sai ka gane kuskuren da kai wa kanka da baka taimaka aka samu ruwan sha na dukkan gari ya ayyuhan nasu da kowa kowa ya sha ba. Sai ka ɗauka bohol ɗinka ya wadatar maka. Sai da ka sauka daga ofis ko aka sauke ka ko aka yi maka ritaya, kila ma aka maka beta da kulli, sai ka gane cewa bohol ɗin gidanka ma ba za ka iya gyara shi ba idan ya lalace. To wannan shine abin da jami'an gwamnati ke ciki, so a wahalce mu a wahalce. Inda sun gane dukiyar duk tamu ce gaba ɗaya, za a tsaya a bi tsari na Allah, tsari na manzon Allah, da shikenan ba wanda zai sha wahala. Ina fatan fahimta. Ubangiji ta'ala ya ce wala tutu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, ko ja'ala Allahu lakum qiyama, warzuquhum fiha waksuhum.
Warzuquhum fiha, ku ciyar da su daga cikin dukiyar, shine ma'anan warzuquhum. Waksuhum, kuma ku yi musu tufafi daga cikin dukiyar su in kun riƙe musu. Za ku rinka ba su daidai buƙata na ci da sha da sutura da sauran bukatu ko magani ko makaranta. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku rinka faɗa musu magana magana mai daɗi cewa ai in Allah sa ka nutsu, in Allah sa ka shiryu, in ka zama daidai, ai dukiyar ka ta ai kai za a ba, ba ma ta ka ma kai ya kamata a ba ta wani wanda yake cikin hali makamancin wanda kake ciki da kai ma sai a baka ka riƙe masa. Shine qulu lahum qawlan ma'rufa. Wazi, gargaɗi, nuna masa cewa dukiyar ba riƙe maka akai ba, ba ƙwace akai maka ba, za a baka nan gaba. Shine ma'anar qulu lahum qawlan ma'rufa. Sai Allah ya
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف وإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Ubangiji ce wabtal yatama, ku jarrabi su marayu idan sun girma, hatta idza balagun nikah, har ya zuwa lokacin da za su isa aure sun zama baligai, fa in anastum minhum rushdan, to idan kun hararo shiriya da kimtsi tattare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, to sai ku miƙa musu dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha, kada ku ce za ku cinye musu dukiyoyi israfan, wajen almubazzaranci, wa bidaran, da wajen hanzari da gaggawar an yakbaru kafin su girma. A'a, lalle ku tsare musu dukiyarsu. Wato wannan su ne sharuɗa guda biyu da ake danka dukiyar maraya a hannunsa, ko kuma dukiyar duk mutumin da aka riƙe masa dukiya a sakamakon wauta ko sakamakon rashin lissafi ko rashin hangen nesa. Idan aka riƙe masa dukiyarsa, to daga baya za a bashi idan wannan sharuɗa sun cika. Abu na farko albuluk, ya zama baligi. Abu na biyu arrus, ya zama shiryayye kimtsatse. Kaga baligi, wato yaro ƙarami ba za a bashi dukiyarsa ba kenan. Sannan kimtsatse, ma'ana ko da ya balaga in ba ya da kimtsi, ba ya da shiri, bai zama wato mai sanin ciwon kansa ba, ba za a bashi dukiyarsa ba. Wannan su ne sharuɗa biyu, idan sun samu sai a ba su. A jiya Allah ce wa atu da yatama amwalahum, ko ba su. Kaga wata aya ce mutlaka cewa ko ba su, amma a nan gurin bai kai waɗannan shuruɗin guda biyu, sai an samu sharuɗa guda biyu. Wa batul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan, idan kun hararo shiriya tattare da su, to shikenan sai ku ba su. Wannan kuma shine mazhabin Imam Malik ibn Anas. Sabanin malaman da suke cewa da yaro ya balaga za a ba shi dukiyarsa, sabanin waɗanda suke cewa da zarar mutum ya zama ɗan shekara 25 za a ba shi dukiyarsa. A'a, ko ɗan shekara 30 ne a duniya, ko ɗan shekara 40 ne a duniya, matuƙar babu shiriya da kintsi tattare da shi, to ba za a ba shi dukiyarsa ba, don Allah ya nasanta haka cikin littafinsa. Ubangiji ce fadfa ilaihim amwalahum, to sai ku mika musu dukiyoyinsu, wala ta'kuluha israfan, kar ku ce za ku rinka kashe musu dukiya ta hanyar almubazzaranci. Abin da za a kashe musu naira 5 ku kashe 10, abin da za a kashe musu naira 200 ku kashe 400, dan kuna ganin ba ƴaƴanku ba ne, dan ku kawai wakilci kuke. Allah ce bai halatta ku yi hakan ba. Wa bidaran, ko kuma ku ce za ku rinka yin gaggawar bari mu maza mu ci wani abu na dukiyar su kafin su girma lokacin karɓa yayi. Kana tsata da kaɗan kaɗan ko kana ɗauka da kaɗan kaɗan, Allah ce bai halatta kai wannan ba. Lafazin bidar daidai da mubadara ne. La ta'kuluha israfan wa bidaran, ay israfan wa mubadaratan. Akan ce alqital, akan ce muqatala, haka albidar akan ce mubadara. An yakbaru. Wa man kana ganiyan falyasta'fi, wanda ya kasance mawadaci falyasta'fi, to ya kame kansa daga cin wani abu cikin dukiyar maraya. Wa man kana fasiran falyakul bil ma'ruf, wanda ko ya kasance fasiri ba mawadaci ba, falyakul bil ma'ruf, to ya ci daga ta hanyar da ta dace. Abin nufi, idan akwai dukiyar maraya a hannunka, rabin miliyan ko miliyan 1 ko 2, to ya halatta kai masa kasuwanci. Idan kana yi masa kasuwanci, duk buƙatar da ta taso a cikin dukiyarsa zaka ɗauka kai masa abinci, sutura, kiwon lafiya, Kuɗin makaranta da sauran bukatunsa, kuma ka yi ba tare da almubazzaranci ba, shine la ta'kuluha israfan. To a irin wannan lokaci idan kai ma kana da wadata, kana da dukiya, to harkar da kake yi ta kasuwanci da kuɗin sa ɗin nan bai halatta ka ɗauki riba a ciki ba, bai halatta ka ɗauki ladan ayyukanka ba, ladan gudanar da dukiyar ba za ka ɗauka ba, tunda kai ma mawadaci ne. Kila dukiyar maraya rabin miliyan, sai ku kana da jarin da ya kai miliyan 5 ko 10, ka raba ta cikin taka kake masa kasuwanci. To idan aka samu riba, ka ware daidai ribar miliyan 10 ɗinka ga daidai ribar rabin miliyan ɗinsa, to kar ka ce sai ka ɗauki ladan wahalarka a cikin ribarsa. Shine wa man kana ghaniyan falyasta'fi, sai ka kame kanka ka hakura ka nemi lada a wajen Ubangiji. Wa man kana faqiran, wanda ko ya kasance talaka, ila wannan rabin miliyan ɗin ta maraya da ke wajenka ita kaɗai ce jarin da kake juya, kai ba furgudu. To a nan gurin idan ka juya aka samu riba, sai a zo a yi kasafin ribar. Menene abin da ya kamata mai kuɗi ya samu, menene abin da ya kamata mai juya kuɗi ya samu, sai ka ɗauki daidai abin da shi ya kamata ka ɗauka a ciki, wannan ya halatta. Shine wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Misali da aka ce an samu riba ta naira 100,000, yaya kuka saba gudanarwa in kai ne ka ba da naira 100,000 wani ya maka kasuwanci da ita, sai dai ya samu naira, sai dai ya samu riba ta naira 15,000, to ya kuka tsara? Kila a tsarin da kuka saba yi a garin ku shine naira 5,000 ta mai sarrafawa, naira 5,000 ta mai kuɗi, naira 5,000 kuma ta bi kuɗin kansu. In haka kuka saba shi kenan. Wato lokacin da ka juya masa kuɗin sa naira 100,000 aka samu 15,000, kai nawa ne naka a ciki? 5,000. Ya halatta ka ɗauki wannan 5,000, falyakul bil ma'ruf. Idan ko kun saba, a'a idan na baka 100,000 ka sarrafa min ita, sai aka samu riba ta naira 10,000, ana rabawa ne daidai, mai kuɗi ya ɗauki 5,000, wanda ya harka kuɗi kuma ya ɗauki 5,000. To idan haka ne a cikin dukiyar maraya ma ka san da ya kamata ka ɗauka ɗin kenan. Shine ma'anar fal ya'kul bil ma'ruf. Abin nufi dai kuskure ne kai son rai. An samu riba ta naira 10,000, ka ɗauke 8,000 ka ajiye masa 2,000, kai ma ka san kai son rai, kai son zuciya, wannan bai zama bil ma'ruf ba kenan. In dai bil ma'ruf dai sai dai ka ɗauki daidai ruwa daidai tsaki. Allah ya ce fa idza dafatum ilaihim amwalahum, idan kun yi nufin mika musu dukiyoyinsu bayan sun yi hankali din, ga balaga ga hankali, fa ashidu alaihim, sai ku kafa shaidu a kansu, ku kirawo shaidu ku ce to ga dukiyar wani, lokacin da na karɓe ta kaza ce, yanzu ta zama kaza, ko ta karu, ko an yi hasara, ko ga dalilan da suka sa aka yi hasara, ko ta karu ga abin da ya karu. A lissafe, a rubuce, ka bashi ya karɓa, a yi takarda, ka sa hannu ka bayar, ya sa hannu ya karɓa, shaidu su sa hannu, eh a gaban mu aka yi. Ya samu kofi, ka samu kofi, saboda yau da gobe wani abu na iya tasowa daga baya. Dan Allah wannan tsarin da muke yi mu da muke da marayu a hannunmu a yau, galibi idan wanka ya mutu aka barka da marayu sai ka riƙe dukiyarsu, ba mai tambayar nawa ne ma, ko lissafi ba a yi, kai kaɗai ka san lissafi. Yaran ba su san lissafin ba, iyayensu mata ba su san lissafin ba, yan uwan matar ba su san lissafin ba, sai kai kaɗai. Abin da kaga dama shi zaka, abin da kaga dama shi zaka ba su. Kuma da wuya kaga a tarihi wani mutum da ya kirawo marayu ya ce ga dukiyar bayan kun girma ga dukiyar ku in ba ku kayan ku. To kaga wannan shine zaluncin da muke ciki a cikin rayuwa. A yau da dama daga cikin mutane sun ɗauka dukiyar maraya kawai halal ce a wurin su. ‘Ya'yan wansa dan ya ci kuma sai me? ‘Ya'yan kaninsa, ‘ya'yan yarsa dan ya ci kuma sai me? Da dama daga cikin mutane suka ɗauka har gaggawa suke su masa cinye dukiyar maraya ɗin kafin ya girma. In gida ne dandanan a sassabe ko a rabe gidajen ko a yi kaza ko a yi kaza. In fulote ne dandanan a basar da waɗansu. In ma an samu takardun da uwar yaran ba ta sani ba, yaran ba su kai ma sun yi wayo su san ga takardun fulote na babanmu ba, sai duk a danne. Wani ma har a kawo tarihi na ƙarya, an yi ciniki, ai ya sayar tun yana da rai, ai ya sayar mun, ai ya bani, ai ya ba wani. Wato mutane kawai sai su yi watan da dukiyar marayu, ba su san ba Ubangiji ta'ala na gani, mala'iku na rubucewa, kuma suna nan a kiyama sai sun amayo ta gaba ɗaya. Wato duk dukiyar da mutane ke ci yau ta zalunci fa, ranar tashin kiyama za a tashi mutane, za a tashi dukiyar. Ga dukiyar gata, sai saboda wannan kai yanke zumunci, saboda wannan kai kisan kai, saboda wannan kai kaza, kai kaza, kai kaza. Duk waɗanda suka kashe wani suka ɗauki dukiya, sai a tashe su ga dukiyar ga su. Ƙasa ta amayo da komai.
Ba abin da kasa za ta rage wanda bata amayar da su ba. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Za ta amayar da duk abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Wanda ya kashe wani saboda dukiya, shi wanda aka kashe din zai riƙe wuyan wanda ya kashe shi ya ce ya Allah ga wanda ya kashe ni yanke mun kai ko ya harbe ni da bindiga, tambaye shi mene ya kashe ni. Fallasar da za a yi wa masu kisan kai kenan kawai don su samu dukiya, don su samu abin duniya, abin da ba zai dawo da kai ba. Ka kashe yau ka ɗauki dukiyar kai kuma ka je ka mutu a yau, baka ci dukiyar ba. To me zaka ce Allah ranar tashin kiyama? Da haka ya kamata mutane su ji taitayin su. Ubangiji yake idan sun girma ku ba su kayan su, ku ba su dukiya. Duk wanda ya cinye fulotin marayu, ko ya cinye gonakin marayu, ko ya cinye dukiyar marayu, ya tabbatar sai yayi amanta a ranar tashin kiyama. Kuma ya tabbatar kamar yadda aya za ta yi bayani nan gaba, wuta yake ci a cikin sa. In ma mutane ba su gane ba a duniya, in a duniya ya fi ƙarfin a kai su kotu, saboda marayun ƙanana ne ba za su iya kai su kara ba, in sun kai su ma ko uwarsu ta kai su kara, ya fi karfinta, ya fi ta sanin kurda kurda, zai ɗauki lauyoyi, za a yi turanci, za a yi kabli da badi ɗin turanci a kotu. To za a je can gurin ka ga akwai wannan kabli da badi ɗin. In wani ya kare ka a nan yau, gobe kuma aga wanda zai kare ka. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila. In kun ba su kariya da tsaro a nan kun kare su, sun ci dukiyar wanda suka so, sun handame dukiyar wanda suka so, to a ranar tashin kiyama wa zai ba su tsaro da kariya kuma? To shine abin da ya kamata duk mai hankali ya lissafo daidai. Ka yi maza ka bayar da abin da ka fi yanzu tun ana ce da juna. Kada ka bari rana ta faɗi, ma'ana kada ka bari mutuwa ta zo maka ba tare da kayi wannan ba. Ubangiji ta Allah ce wa kafa billahi hasiba. Allah ya isa mai hisabi ranar tashin kiyama. Sai ce
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
lirrijali nasibun mimma taraka alwalidan, mazaje suna da wani kaso mimma taraka alwalidani cikin abin da iyayen suka mutu suka bari, wal aqrabuna ko dangi mafiya kusanci kamar wa ko kane ko ya ko kanwa. Walin nisa'i nasibun, haka mataye ma suna da wani kaso mimma taraka alwalidani cikin abin da iyayensu suka mutu suka bari, wal aqrabuna ko dangin su mafiya kusanci, yayyansu ko kannansu, tare da sharuɗan da ake kiyayewa wajen cin gado. Mimma qalla minhu aw kasur, cikin abin da yake dan kaɗan ko mai yawa. Wannan aya na nuna tabbatarwa da ya mace cin gado cikin shari'ar musulunci, wanda a lokacin jahiliya ba haka abin yake ba, mace ba ta cin gado. Amma da wannan aya sai aka tabbatarwa ya mace za ta ci gado, duk da cewa kasanta bai kai na ɗa namiji ba, saboda wata hikima ta addinin musulunci wanda ubangijin da ya halicce mu ya halicce su ya gano ta sama da mu subhanahu wa ta'ala. To amma dai tana da wannan kasan, dole sai an bata mimma qalla minhu, cikin abin da yake dan kaɗan ne na abin da iyaye suka bari ko dangi, au kasur ko kuma ya yawaita yana da yawa, nasiban mafruḍa, rabo ne wanda yake na wajibi. Lafazin mafrud ala wazn ism al-maf'ul, wato masdari ne da ala wazn ism al-maf'ul. Masdari yakan zo wato akan wannan siga, nasiban mafruḍa, wato nasiban wajiban, nasiban muqaddaran min qibalillahi azza wa jalla, kaso ne sananne abin kaddarawa ta fuskar bayanin adadinsa daga wajen Allah ta'ala, kuma tilas ne a bayar da shi ga ya mace ɗin ko kuma ɗa namiji ɗin. Amma menene rabansa filla filla zai zo a gaba a cikin ayar rabon gado. Sai Allah ce
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
wa idza hadara al-qismata ulul qurba, idan dangi makusanta suka halarci wurin da za a raba gado, wal yatama ko marayu suka zo wajen raban gado, wal masakin ko talakawa mabukata, farzuquhum minhu, ko arzuta su wani abu na dukiyar gado din ko min kankantarsa.
Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku faɗa musu zance faɗi wanda yake daddada mai kyau na lallashi. Abin nufi, wani ne ya mutu ya bar ƴaƴansa, sai muka zo za a raba masa gado. Wajen raban gado sai ga marayu daga cikin makwabta sun zo, sai ga talakawa sun je wa ake raban gado gidan wani sun zo, sai ga dangi na kusa irin waɗanda ba sa cin gado, waɗanda ake kira ulul arhami a yaren malamai na raban gado, sun zo wajen. To irin waɗannan su ne Allah yake nufin farzuquhum minhu. Kafin a fara rabo sai a ɗauki wani ɗan abu sai a ba su a ce ku raba sarka fi sabilillah, sannan kuma ku yi haƙuri ku tafi, kun ga wannan dukiyar marayu ce bayan Allah. Farzuquhum minhu, ku dan yafa musu ko ya yake, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu zance mai daɗi su kuma su yi haƙuri. To wannan aya malamai sun yi saɓani akan ta, hal hiya mansukhatun aw muhkama? Aya ce wanda an shafe hukuncin ta ko kuma hukuncin ta na nan tabbatacce a cikin addinin musulunci? Sabanin na farko kenan. Sannan kuma umarnin da ke cikin ayar farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa, hal huwa lil wujub aw lil istihbab? Shin umarni ne na wajibi ko kuma na mustahabbanci? Idan muka koma kan batun farko, shin ayar an shafe ta ko ba a shafe ta ba? Zance mafi inganci ayar ba a shafe hukuncin ta ba. Ayar ba a shafe hukuncin ta ba, hukuncin ta yana nan cikin addinin musulunci. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas zai faɗa a cikin riwayar da Imam Bukhari kawo ta a kitabut tafsir. Amma idan muka koma umarnin da ke ciki, shin na wajibi ne ko na mustahabbanci? Mun san dai asali a cikin umarni shine yufidul wujub, ba a mayar da shi zuwa ga mustahabbanci sai an samu qarina. Al'amru al-mujarradu an al-qara'in yufidul wujub. Wannan duk malaman usul fiqh sun yi da wannan. To dan haka ɗaukan shi a matsayin wajibi shi yafi saboda ɗaukan shi a matsayin mustahabbanci. Waɗansu malaman suka ce a'a, kasawa biyu zami, tunda an ce mimma qalla minhu aw kasura, idan dukiyar na da yawa to bin umarnin ayar ya zama wajibi, in dukiyar yar kaɗan ce to bin umarnin ayar ya zama mustahabi. Tunda Allah ya ce mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruḍa. Ibn Jarir Tabari ya kawo wani zance mai ban mamaki wanda yake cewa abin da ake nufi da farzuquhum minhu su maciya gado din, wa qulu lahum qawlan ma'rufa su ne almasakin wal yatama, sai a ba su haƙuri. Yace haka ayat ta kasa ne, dan haka masu cin gado farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa, su waɗannan yan kallo da suka zo cikin talakawa sai a yi musu wa'azi a ce ku yi haƙuri, kun san dukiyar maraya ce, kuma dukiyar maraya ce kada yake ba, innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ma'ana a ba su haƙuri ke. To amma ko shakka babu wannan zai ci karo da zahirin ayar, tunda Allah ya ce farzuquhum minhu, inda magadan ne ake nufin da farzuquhum minhu, kaga ba duka za a ba su dukiyar baban su ba, wani abu za a ɗauka a ba su a wajen sauran, to sauran abawa. Kaga zahirin ayar ba zai taimaki wannan tafsirin da Ibn Jarir Tabari ya kai shi ba ko ya kawo cikin tafsirinsa ba. Da haka dai zance mafi inganci wannan aya tana nan muhkama ce gairu mansuka, hukuncin ta tabbatacce ne cikin musulunci. Sannan kuma zance mafi inganci umarnin da ke cikin ta yufidul wujub, in har sun zo ba kira su za a yi ba, amma in har suka zo to daidai lokacin da ya dace da arannan za a raba gado sai a ɗauka a ba su. Amma sun zo bayan an riga an gama raban gado, kaga ai babu wani abu. Sun zo ba a ranar za a raba gado ba, dan ba a gama lissafi ba, ba a gama tattara dukiyar ba, ba a gama ma warware matsalolin dukiyar ba, bashin da yake bi ko ake bi shi, za a ba su haƙuri, ai lokacin ranar raban gado bai zo ba. Ranar raban gado ba za a ba su shela ba, amma in suka ji suka zo to lalle za a ba su. Dan idan ka ba su shela tab idan ai za a cika ne a gidan kuma. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu faɗi wanda yake daddada cikin addini. Sai Allah ya
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Ubangiji ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriya, waɗanda Suke jin tsoron za su bar waɗansu zurriya a bayan su dhi'afan, wato ƙanana masu launi, to su kiyayi, wato su kiyayi bari a zalunci marayun gidan wane, dan su ma idan sun mutu sun bar yara ƙanana a samu wanda zai tsaya ba a zalunci marayun gidansu ba. Abinda aya take nufi kenan. Wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, waɗanda ke jin tsoron barin yara ƙanana a gidansu wanda inda za su bar su suna jin tsoron za a zalunce su, to su kiyayi a zalunci 'ya'yan wani a gaban su ba tare da sun hana ba. Falyattaqullaha, su tsoraci Ubangiji, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana magana wadda take da daɗa. Ibn Jarir Tabari ya ruwaito a cikin littafin sa na tafsiri daga Abdullahi dan Abbas bayanin da ke fito da ma'anar wannan aya. Abdullahi dan Abbas ya ce, ya'ani ar-rajula yahduruhu al-maut, abin da ayar take nufi mutum ne mutuwa ta zo masa, fa yuqalu lahu tasaddaq min malika wa'ti wa a'ti minhu fi sabilillah, wato sai a zo ana cewa da shi ai ya kamata ka yi sadaka, ya kamata ka yantar da bayinka, ya kamata ka bayar da wani abu na dukiyarka sadaka fi sabilillah. Akwai waɗanda suke yin haka idan mamaci ya zo mutuwa, ba wai suna nufin su umarce su da kyakkyawan aiki ba ne, abin da suke so ya yi maza ya zaizaye dukiyarsa da yawan sadaka, marayu kar su samu komai. Kaga amma sai suka fito a sigar masu nasiha, masu umarni bil ma'rufi, sun sadaka mana wani, yantar da bayinka mana, ciyar da dukiya fi sabilillahi, fa Nuhu an ya'muruhu bizalika. Sai aka ce ku daina wa mutum umarni da haka in dai sai da ya zo mutuwa ne. Ya'ani man hadara minkum maridan inda al-maut, abin da aya take nufi cikin ku wanda ya je wurin mara lafiya lokacin da yake dab da mutuwa, fala ya'murhu an yunfika malahu fil itiki was sadaqati fi sabilillah, kar ya kwadaitar da mamacin nan wanda yake dab da mutuwan nan, kar ya kwadaitar da shi yunkurin ciyar da dukiya ko yantar da bawa, walakin ya amurhu an yubayyana ma lahu wa ma alayhi, abin da ya dace a lokacin ka nemi ya bayyana maka wa yake bin ka baki, wa kake bi, ma lahu wa ma alayhi min dainin wa yusi min malihi, sannan ya halatta ka sai masa wani ka iya yin wasiya li zai qarabati, ga dangi mafiya kusanci, allazina la yarsuna, wanda ba su da rabo cikin gado, yusi lahum bil khumsi aw rubu'i, yayi musu wasiti da wani abu na dukiyarsa, ɗaya cikin biyar ɗin dukiya ko ɗaya cikin huɗu na dukiya. Ya kulu zai ce ayasurru ahadukum, ma'ana ayar tana cewa ayasurru ahadakum idza mata wa lahu waladun dhi'afun, ya'ni sigharan, in yatrukhum bighairi malin fa yakunu iyalan 'ala an-nas. Yanzu ɗaya daga cikin ku zai so lokacin da ya tashi mutuwa ya bar yara ƙanana 'yan tara gutsa ba dukiya su zama sun tagayyara a bayan rasuwarsa, sun zanto bayi ko yara ko barori a gidan wani. Ɗaya daga cikin ku zai so haka? In ɗaya daga cikin ku ba zai so haka ba, fala yanbaghi an ta'muruhu bima la tardawna bihi li anfusikum, ashe bai kamata ba ku umarce shi da irin abin da ku ba ku yadda ba hakan ya faru ga 'ya'yanku. Walakin qulu al-haqqa min zalika, ku faɗi magana ta gaskiya. Abin nufi dai lokacin da mutum ya zo mutuwa ana ganin kila cutar nan ta ajali ce ba zai tashi ba, ba wai umarninsa ake wane ya sadaka ba, ba wai umarninsa ake wane gina masallaci ba, ba wai umarninsa da ake da kaza ba, wannan ba shine abu mai muhimmanci. Muhimmancin wannan in yana da rai lokacin da yake cikin koshin lafiya, yanzu ko yana dab da mutuwa, ba wannan zaka sa yayi ba. Dan wani kila idan ya tabbatar mutuwa zai yi, ya gwammace gaba ɗaya dukiyar da sadaukar da ita, ƴaƴansa ka su samu komai, ya ce ayi kaza ayi kaza da ita. Ina fata an fahimta. Idan ya tabbatar ba zai tashi, to menene abin da ya kamata ka umarce shi? Wane wa ke bin ka baki, wane wa kake bi baki, yana faɗa ma kana rubutawa, wane kaza yake bina, wane kaza nake bin sa, kai kuma kana rubutawa. Dan wannan yana da matuƙar muhimmanci. Akwai shaida, akwai takarda, a ina ka ajiye ta, a ina fayil din yake, a ƙarƙashin gado, a ƙarƙashin fulo, a cikin office, a gida, a gaban kaɗan tabarma, a ka kai banki ajiya, certificate din menene, duk wannan ake buƙatar ka sani. Dan wannan kana yi ne don kare bukatun su yaran, dan kai ma idan ka tashi mutuwa a samu wanda zai maka wajen kare bukatun ƴaƴanka. Abinda ayar take nufi kenan. Wannan ake son kai. To sannan kuma sai ka zo bayan duk ka gama wannan, sai ka ce wane manzon Allah ya faɗi ta dangane da wasiya, ya kamata ka yi wasiya da dukiyarka. Su wane ne wanda ba masu cin gado ba cikin danginka? Yanzu kan tunda kana da 'ya'ya maza da mata, kannanka da yayyanka duk ba mai cin gado, cikin su ko akwai fakirai, kai ko kana da hali, to yi musu wasiya da wani abu mana.
Yace na yi da rabin dukiya, kace a bai halatta ba ai wasiya da rabin dukiya, ta yi yawa, ta yi yawa. 1/3, 1/3 wa manzon Allah ya ce tana da yawa, duk da bai hana ba amma ya ce tana da yawa. To kwata din dukiya 1 cikin 4 kenan, 1 cikin 5, 1 cikin 10, sai ya halatta kai wasiya ga wani da wani da wani. Kaga sai yayi wasiya. To a nan gurin kaga ka kare bukatun yaran, ka kare bukatun shi wanda yake dab da mutuwa. Dan wasiya abu ce mai muhimmanci da Allah ya nasanta, manzon Allah ya nasanta cikin hadisi. Ina fatan kun fahimci fiqhun ayar. Shine ma'anar wali yaqtal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Allah ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cinye dukiyar maraya. Na faɗa mana a wani lokaci da ba yau ba cewa Allah ya ce ya'kuluna fa abbara bil akli, amma abin da ake nufi al intifa, kowane irin nau'in amfani. Kar wani ya ce ai ba cin dukiyar ne ba, abin hawa na saya, gonaki na saya, a'a lalata ta na yi, a'a kona masa na yi, kalwantar masa da ita na yi dan bakin ciki da mugun nufi. Duk abin da kai da dukiyar maraya, amfanin kanka kai, amfanin wani kai ba marayan ba, kona ta kai, lalata ta kai dan bakin ciki, sunan shi dai al'aklu. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, su tabbatar cewa suna cin wuta ne a cikin cikin su. Wa sayaslawna sa'ira, kuma lallai da sannu za su ga wuta ta sa'ira. Lafazin sa'ir suna ne daga cikin sunayen wuta. Akan ce mata laza, akan ce mata sa'ir, akan ce mata jahannam, akan ce mata jahim, duk sunayenta ne. Kuma kowanne yana ɗauke da ma'ana wadda ke nuna raɗaɗi da musiba da wahala a cikinta. Allah ya tsare mu. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku kiyayi al'amura guda bakwai da suke halakar da dan adam. Suka ce wa ma hunna ya rasulullah, menene al'amura guda bakwai masu halakarwa? Manzon Allah ya ce ashirku billahi, sanya wa Allah kishiya, wannan abu ne da ke halakar da dan adam. Na biyu as-sihru, tsafi ko sihiri. Na uku wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, kace rai wanda Allah ya haramta kisanta. Na uku wa aklu riba, cin kuɗin ruwa. Na huɗu wa aklu malil na biyar kai wa aklu malil yatim, na biyar ne ko na shida? Na biyar wa aklu malil yatim, cin dukiyar maraya. Na shida wa tawalli yawm az-zahar, wato mutum ya gudu a ranar da ake yaki na addinin musulunci. Na bakwai wa qazful muhsanatil mu'minatil ghafilat, mace mummuna saliha baiwar Allah ba ta zina sai ka jefe ta da cewa mazinaciya ce bayan baka da shaidu guda huɗu akan haka. Manzo Allah ce waɗannan al'amura ne masu hallakarwa. Kaga a ciki akwai cin dukiyar marayu. Allah ya tsare mu. Allah ya
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Hadisi ya tabbata cikin sahihul Bukhari daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce adalin nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa Abu Bakr fi bani Salimata mashiyaini. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo duba ni ba ni da lafiya, shi da sayyidina Abubakar suka zo gidana a cikin kabilar Banu Salima, suna tafiya a ƙasa. Shugaban halitta ya tafi a ƙasa don duba mara lafiya sallallahu alaihi wa sallam, shi da khiratu sahabati gaba ɗaya sayyidina Abubakar. Fa wajadani an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam la aqil, Sai manzon Allah ya ishe ni saboda rashin lafiya da radadi, ba ma na hankaltar waye zo waye tafi. Fa da abi ma'in, sai ya ce a kawo ruwa, fa tawadda minhu, sai manzon Allah ya alwala da ruwan, thumma Rasha alayya, ruwan alwalar da aka tara sai manzon Allah ya yayyafa akan Jabir. Jabir ce fa faqtu, sai na farfado. Kaga ana tabarruki da jikin manzon Allah kenan. Dan ba jiki mai albarka a duniya irin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan annabi ya alwala akan tara ruwan, sahabbai kamar sun yi kisan kai, kowa na son ya ɗauki nashi rabon. Ko da gurgurdan tafin hannu ne ka samu a ruwan da manzon Allah ya alwala. Haka idan an yi masa aski, kadu ya tafilun, kowanne kamar ya kashe yana ƙoƙarin rigima da dan uwansa wajen ya samu gashi ɗaya gashin kan annabi da aka aski. Kaga ana tabarruki da jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne waɗansu masu son rai su ma sai suka ce ayi da shehunan su ko da waliyansu, wanda shi annabi mutahaqqiqun barakatu, albarkarsa tabbatacciya ce, waliyinka ko shehinka kuma kila wakala ne, ko akwai ko babu, ba mu da tabbas. Amma manzon Allah muna da tabbas. Idan ka ce kai ma da tabbas, ma'ana shi da manzon Allah ka faɗa da ka faɗa kenan. Bayan annabi ya bar duniya, sahabbai gaba ɗaya sun yarda khairun nasi ba'da nabiyyin wal mursalin shi da sayyidina Abubakar Siddiq, amma ba su yi kokowar ɗiban ruwan alwalansa ba. Umar ya zo ba ai kokowar ɗiban ruwan alwalansa ko gashin kansa ba, haka Usmanu, haka Aliyu, haka dukkan sahaba. Shikenan sai wani shehi ya zo daga ƙarshen zamani sai ya tara ruwan alwalansa mu sha. Ma'ana ya fi sayyidina Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usmanu kenan. Wallahi tallahi ba mu yarda ba. Mun tabbatar babu wani waliyi a cikin al'ummar manzon Allah da ya fi sayyidina Abubakar. Mun tabbatar bayan Abubakar ba irin Umar, bayan Umar ba irin Usman, bayan Usman ba irin Ali, bayan Ali sai cikon shidan da suka hada aka musu bishara da aljanna. Amma cikin su ba ɗebi ruwan alwala kowa ba, ba wanda ya kurkure bakin sa ya ba muridai ya ce babu cikin su ba wanda ya wannan. Ina fata an fahimta. Jabir dan Abdullahi ya ce fada'a bima'in, sai manzon Allah ya sa a kawo ruwa, fa tawadda minhu, sai yayi alwala, thumma Rasha alayya, sai ya yayyafa mun. Fa afaqtu, sai na farfado, fa qultu, sai na ce da manzon Allah, ma ta'muruni an asna fi mali ya rasulullah, wani umarni kake mun, me zan yi da dukiyata ya manzon Allah? Ina da dukiya da yawa, ga cutar nan na tashi ko ban tashi ba, wani umarni, wani wa'azi zaka yi mun? Sai manzon Allah ya yi shiru. Jabir ya ce fa nazalat yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Sai Allah ya ba da ansa, Allah na muku wasiti dangane da ƴaƴanku, lizzakari mislu hazzil unsayayn, dukkan ɗa namiji ɗaya yana da rabon ƴaƴa mata guda biyu. Ma'ana sai wannan aya take nuna mafi kyawu lokacin da mutum ya zo mutuwa, abin da kawai zai iya yi shine yayi wasiti, amma sauran kar ya yawa masu cin gado kyashi. Amma in yana cikin koshin lafiya, ya yi duk abin da zai da dukiyarsa, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina gidan marayu, ya tallafa bayan Allah, wannan haka ke so. Amma da zaran ya kwanta, kare ce zai sayan wannan gine-ginen, a'a sai dai ya yi wasiti da abin da yake 1 cikin 5 ko 1 cikin 4 ko sama da haka, ma'ana 1 cikin 7 ko nawa makamancin haka, dan marayu su ma su samu. Tunda gashi Jabir ya ce me zan yi, sai Allah ya ba da ansa ya ce yusikumullahu fi auladikum, Ubangiji ta'ala na muku wasiti dangane da abin da ya shafi ‘ya'yanku. An fahimci wannan hadisin ko? Ga wani hadisin cikin sunan Tirmidhi wanda aka karbo daga Jabir dan Abdullahi, ya ce ja'at imra'atu Sa'ad ibn Rabi' bi binataiha min Sa'ad ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ibn Rabi' sai daga cikin shugabannin mutanen Madina, bayan ya mutu sai matarsa ta zo wajen manzon Allah da ‘yan mata guda biyu. Faqalat tace ya Rasulullah, ya manzon Allah, hata nibinata Sa'ad ibn Rabi', waɗannan ‘ya'yan mata guda biyu ne na Sa'ad ibn Rabi' min Sa'ad, wato kutila abuhuma ma'aka yawma Uhud shahida, mahaifinsu an kashe shi tare da kai lokacin da aka yi yaƙin Uhud, a can kai yana tare da kai aka kashe. Wa inna ammahuma akhadha malahuma, dan uwan mahaifinsu, wan mahaifin ko kane, ya zo ya ɗauke dukiyar gaba ɗaya ya tafi da ita. Kaga ba baki ran daga can wato waɗansu suka fara yi kenan. Falam yada lahuma malan, bai bar musu komai ba, wala tunkahani illa wa lahuma malun. Ka sani ko manzon Allah ba za a yi musu aure ba sai da dukiya. A ce tun da ƴaƴa mata wato idan an tashi aurar da su ana buƙatar dan wani abu. Kala sai ya ce manzon Allah ya bata ansa ya ce yaqdi Allahu fi zalika, yi haƙuri Allah zai kawo hukunci kan wannan, yanzu ba wahayi.
Fa nazalat ayatul mirasi, sai ayar rabon gado ta sauka, ma'ana yusikumullahu fi auladikum, da ita da walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, da ita da yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Sune ayoyin rabon gado guda uku, ba su da rubu. Sai ayoyin rabon gado suka sauka cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Lokacin da ayoyin suka sauka me ya faru? Fa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila ammihima, sai manzo Allah ya tura ya ce a je a kirawo an kullun su, dan uwan baban su, zo dukiyar da ka ɗauka kawo. Ya je kawo dukiya. Manzo Allah ce a atibi na tayi sa'adin as-sulasaini, yan matan nan guda biyu ƴaƴansa ba su 2/3 na dukiya. Sai ya ɗauka ya bar su. Wa a'ati ummahuma as-sumunu, uwarsu kuma a'ati ummahuma as-sumuna, uwarsu kuma ba su sumuni ɗaya, wato ɗaya cikin takwas. Wa ma bake fa huwa laka, abin da ya rage shine naka, da ka cinye gaba ɗaya. Ma'ana yanzu ka ba da 2/3 dukiya gaba ɗaya ga 'yan matan, ka ba da 1 cikin 8 ga ita matar mamacin, kai kuma abin da ya saura shine naka, tunda kai asibi ne, su kuma suna ci da farzi. Dan Allah a nan gurin ba an kwato yancin mata ba? Ai ƙarshen kwato yancin mata kenan cikin addinin musulunci. Ayoyin Alqur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam duk sun tabbatar da yancin ya mace. Amma waɗanda ba su san wannan ba sai su ɗauka musulunci ya musguna musu, ya musu ba daidai ba. Ubangiji ta'ala ya ce yusikum Allahu fi auladikum, Allah na muku wasiki dangane da ƴaƴanku. Kalmar wasiki umarni tare da jaddada shi da ƙarfafa shi. Dan naka ne, amma Allah ya fi ka san dan naka, har yi maka wasiya cewa kula da shi. Ai kai ne zaka yi wa wani wasiya ya kula ma da ɗanka bayan baka nan, amma ba wani ya ma wasiya ka kula da ɗanka ba kai da kanka. Lalle ya fi ka san. Lafazin aulad yana nufin ƴaƴa, sawa'un maza ne ko mata, jam'i ne na walad. Idan an ce walad ɗa, sawa'un mace ce ko namiji. Amma idan an ce al-ibn, ɗa namiji kenan, al-bin ya mace kenan, walad ya shafi namiji ya shafi mace. Da haka da Allah ce yusikum Allahu fi auladikum, Allah na muku wasiki dangane da ƴaƴanku, ma'ana mazan su da matan su gaba ɗaya. Hujja akan cewa maza da mata ake nufi, Allah ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. Lizzakari, ga kowane ɗa namiji za a ba shi mislu hazzil unsayayn, rabon mataye guda biyu. Idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa maza da mata, kowane ɗa namiji za a ba shi rabon mata biyu. Muƙaddara cewa ƴaƴan uku ne, ɗaya namiji biyu mata, sai a raba dukiya kashi nawa? A'a, sai a raba dukiya kashi huɗu, su su ɗauki ɗaiɗai ƴan matan, shi kuma ya ɗauki kashi biyu. Lizzakari mislu hazzul unsayayn, shi ya ɗauki kashi biyu, su sun ɗauki ɗaya. Fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn, idan sun kasance ƴan mata ne fawqa sanatayn, biyu zuwa abin da yake sama da biyu, falahunna thulutha ma tarak, za a ba su 2/3 na dukiya. Wa in kana wahidatan falaha nisf. A wata qira'ar wa in kana wahidatun falaha nisf. In mun ɗauki qira'ar wa in kana wahidatan, kana a nan ta zama naqisa kenan, allati tadkhulu ala al-mubtada wal khabar, fa tarfa'u al-mubtada wa yusamma ismaha, wa tansibu al-khabar wa yusamma khabaraha. Sai zanto takadiri ake wa in kanat al-bintu wahidatan, wa in kanat al-warisatu wahidatan, wa in kanat al-mawludatu wahidatan. Amma idan mun ɗauki wa in kanat wahidatun qira'ar Nafi, ya zanto kana a nan gurin tamma ce ba na kisa ba, bi ma'ana taktafi bi marfu'iha, da ta samu fa'ili ba ta bukatan wani abu. Kana na kisa kuwa za ta shiga cikin mubtada wal khabar. Ubangiji ta'ala ce wa in kanat wahidatan falaha nisf, idan ya ce guda ɗaya to sai a ba ta rabin dukiya. An gane ko? Sauran abin da ya rage kuma a ba waɗanda za a ba din kenan. Wali abawaihi li kulli wahidin minhuma as-sudus. Mamaci mahaifansa guda biyu, uwa da uba, kowanne ɗaya cikin su za a ba shi sudusi, 1/6. Mimma taraka, cikin abin da ya bari na dukiya, in kana lahu walad, amma in yana da ɗa. Kar ku manta lokacin da duk aka ce ɗa a cikin rabon gado, ana nufin ɗaya ko 10 ko 20 ko 100, ana nufin mace ko namiji. Lafazin walad ya shafi mace, ya shafi namiji, ya shafi ɗaya, ya shafi sama da ɗaya. An gane ko? In kana lahu walad. Fa in lam yakul lahu waladun, idan ko ya kasance mutum baya da ɗa, wa warithahu abawahu, iyayensa guda biyu ne za su ci gadon sa, Fali ummihi thuluth, uwa sai a bata 1/3. To kuma uba a bashi nawa? Sai aya ta shiru ba ta ce komai ba. Idan an ba uwa ɗaya cikin uku, kashi nawa zai rage? Biyu. Shikenan ba sai an ce ba a baiwa uba, tunda ka fahimta a bayan lizzakari mislu hazzul unsayin. Idan an ce ma kuma yayi kuma ragowar biyun a ba uba, an zama gwaranci kenan. Me amfanin ka'idar da aka baka amma lizzakari mislu hazzul unsayin? Ina fata an fahimta. Wato idan mamaci na da 'ya'ya, a ce 'ya'yansa suka fi cancantar dukiya, da uwa da uba na mamaci kowa sai a bashi ɗaya cikin shida. Idan mamaci baya da 'ya'ya, to a nan gurin iyayensa suka fi cancantar dukiya. A cikin tsakanin uba da uwa, wa ya fi bukatuwa zuwa ga dukiya? Uba. Da haka sai a koma ka'idar lil zakari misal hazul unsayin, ita a bata sulusi, shi kuma a bashi sulusani. An gane ko? Shine fa in menene wa li abawayhi li kulli wahidin minhum sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu walad, in baya da da, wa warithahu abawahu, iyayensa za su gado, fa li ummihi sudus. Fa in kana lahu ikhwa, idan mutum yana da yayye ko kanne maza ko mata ko garwaye maza da mata, da an ce ikhwa a babu rabon gado ba wai sai sun kai uku ba, biyu zuwa abin da ya sama. Dan karo ne ce ikhwa jam'i na killa ala wazn fi'ila, da haka uku zuwa abin da ya sama, uku zuwa 10, a'a biyu ana kiransu da suna ikhwa. Kar wani ce ai akwai tasniya, ba ce ba a kawai ne, babu rabon gado ya sha bamban da wannan. Fa in kana lahu ikhwatun, in yana da ƴan uwa biyu zuwa abin da ya sama, ma'ana mamaci ne ya mutu sai ya kasance baya da ƴaƴa, sai iyayensa, sai ƴan uwansa yayye da kanne maza da mata. To a nan gurin yaya rabon gadon sa yake? Wali ummihi sudus, sai a baiwa mahaifiyarsa ɗaya cikin shida, kashi biyar da ya rage dan na uba ne. Ƴan uwa yayye da kanne ba su da komai, domin ga ka'ida duk wanda ya zama shine sila ɗinka wajen samun dangantaka da ni, to in yana da rai kai ba za ka samu komai ba a gado na. Yanzu wane ne sila ɗinka wajen wane ya zama ƙaninka ko ya zama wanka? Mahaifinka, to yana da rai, to shi wannan wa ɗin ko ƙani baya da komai, dan wanda yake shine sila yana nan da rai, da baya da rai zai samu. Dan haka idan kana da ɗa kana da jika, shi kan jika ta yaya aka yi samu dangantaka da kai ba ta hanyar ɗanka ba? To shi jika baya da komai a rabon gado tunda ɗanka na cikin ka na nan. Ina fata an fahimta. Kamar yadda idan mahaifinka na nan kuma kakanka na nan sai ka mutu, a shi kaka ta ina ya samu dangantaka da kai ba ta hanyar mahaifinka ba? To kaka baya da koko tunda baba na nan, inda baya nan sai ya samu. To a nan gurin sai mutum ya mutu, daga shi sai yayye da kanne baya da yaya, sai kuma mahaifinsa guda biyu sai yayye da kanne kenan. To a nan gurin yayye da kanne ba su da komai tunda iyaye na nan. To amma a nan gurin me yasa ba a yi zakari misal hazar unsayin ba? A baiwa uwa 1/3, a baiwa uba 2/3. A can ɗazu an ba ta 1/3, uba 2/3. Saboda me? Saboda babu ƴan uwa yayye ko kanne ga mamaci din. Nauyin da ke kan uba baya da yawa. Da haka sai uwa ta ɗan samu kaso mai ɗan faɗi 1/3. Ina fatan kun fahimta. Uba ya samu 2/3. Amma yanzu ga yayye da kanne da mamaci ke da su. Yayye da kanne ɗin nan ciyar da su da yi musu makaranta da lafiyarsu da waye akan uwar yake ko akan uban? To don haka sai a ba uwa 1/6, kashi biyar da a baiwa uba. Su kuma ba dai su sha a mama ba, sai dai su sha a babban riga kenan ko? Tunda uba ne zai kula da su wajen ciyar da su, makarantar su, kiwon lafiyar su. Ka duba adalci na rabo na addinin musulunci. Shine fali ummi sudus, sai aka yi shiru ba a ce komai ba, ma'ana duka sauran kuma na uba ne, yan uwa ba su da komai. To wannan abu da aka faɗa da aka ce fali ummi sudusu da ma duk abin da aka faɗa a baya, min ba'di wasiyyatin yusi biha aw dayn. Wannan fa bayan wata wasiyya yusi biha da shi mamacin ya riga ya wasiki da ita, aw dayn ko kuma bashi da ya bari a baya. An gane ko? Mamaci lokacin da ya mutu, farkon abin da ake fare a dukiyarsa, abin da malamai ke kira mu'natu tajhiz, yadda za a kimtsa shi a kai shi makabarta. A cikin dukiyarsa za a ɗauka a sai masa likkafani, in wani ya kawo sadaka shi kenan. A cikin dukiyarsa za a ɗauka wato ainihin a biya motar da za ta kai shi makabarta, in wani ya kawo motar da ya ce a ɗauka shi kenan. A cikin dukiyarsa za a biya masu wanka in sun ce ba za su yi wanka fi sabilillahi ba. A cikin dukiyarsa za a biya masu kabari.
Haka kabari in sun ce su ba sa yi sadaka sai an biya su. A cikin dukiyarsa za a ɗau itacen da za a ɗora a kan kabari ko tukunya da za a fasa a sa sannan a sa ƙasa. Wannan su ne mu'unatu tajhiz. Amma idan al'adar gari ta gudana, jama'a suna yin wannan fi sabilillah, saboda ka'idar wa ta'awanu 'alal birri, saboda falyatanafasul mutanafisun, mutane suna ta kokowar wa zai yi wa zai yi. Kaga wannan babu. Sai abu na biyu, akwai bashi a kansa ko babu? Shi kuma bashi iri biyu ne, akwai bashi na Ubangiji, akwai bashi na mutane. Bashi na Ubangiji kila akwai zakka a kansa da bai biya ba wajen shekara 10 baya ba da zakka, sai a yi lissafi sai an cire kuɗin zakkan nan gaba ɗaya. Kila akwai kafara ta rantsuwa da zai ciyar da miskinai 10 bai ciyar ba har ya mutu bai yi ba, sai a ɗauke gwargwadon abin da za a ciyar da miskinai guda 10. Kila akwai kafara ta ciyar da miskinai 60, ya yi zahari wa matarsa bai yi ba yana da rai, sai a ɗauka sai a ɗauki yadda za a ciyar da miskinai 60. Kila akwai bakance da yayi na cewa ya Ubangiji na yi alkawari tsakanina da kai zan yanka sa rana kaza ga watan kaza in sadaukar fi sabilillah, sai ya kasance yayi bakantan bai yi ba, yanzu sai a fitar da kuɗin sa. Duk wannan bashi ne na Allah, duk sai an cire a cikin dukiyarsa an yi. Sai kuma a zo bashin mutane, wani na bin sa, wani na bin sa, duk a ɗauka a biya. Abin da ya rage to kuma sai a bincika yayi wasiya ko bai ba. Eh, yayi wasiya. Me yayi wasiya? Wa ya ce a ba? Abu ka'idojin wasiya a tabbatar ta cika, bai yi wasiya ta sabo ba, bai yi wasiya da abin da ya kai yake wato shari'a ba ta yi da ai wasiki ba. Bayan an bayar, abin da ya rage shine za a zo a yi kasafin rabon gado a ciki. Shine min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. To me yasa aka fara gabatar da wasiya kafin bashi, bayan ko bashi ne aula kafin wasiya? Shine malamai suka ce balagar da ke ciki shine shi bashi akwai wanda yake bi, dan haka zai zo ya bayani. Wasiki ko mutum baya iya zuwa, zai ji kunya ya zo wurin ƴaƴa sai ai baban ku ya mun wasiya da kaza ku bani kayana, zai ji kunya. Amma in bashi ne ba zai ji kunya ba. To shi yasa sai Allah ya fara gabatar da wasiya dan kar mare magada su yi rowa da wasiya, ya kamata su bayar. Ina fata mun fahimta. Allah ce aba'ukum wa abna'ukum, ku da juna. Wannan bayanin gado da aka yi, aba'ukum masu cin gadon dai ko dai iyayenku, haka wanda za a gada din ko dai iyayenku, wa abna'ukum ko kuma ƴaƴanku, iyaye ne da ƴaƴa. La tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, ba ku san cikin su wane ne zai fi muku amfani ba. Fariidatan min Allah, farillati da Allah ya tilasta akan bayi. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance aliman masani sannan hakiman mai hikima. Ko shakka babu wannan so mun taɓa ne akan rabon gado, ba mu ce komai ba. Walwala da bayani filla filla gurgudun yadda ba zai gajiyar ba, mu samu muqaddimat a cikin babu mirasi. Wannan bayanin duk sai gobe idan Allah ya kawo. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu da wanda muka.